Sai aka ce asbatukum ala siradi, wanda ya fi tsayawa daram da kafafunsa akan siradi. Ashaddakum ko ashaddukum hubban li ahli baiti, wanda ya fi tsananin san iyalan gidana. Allah ka arzuta mu. Rawar shehu kai haka ne, warwa sheikh an Safwan al-Jammal qala qala li as-Sadiq alayhi salam hatha man fi nahiyatika, ka zaburar da waɗanda suke kusa da kai. Yace mashi wannan jama'a ala sawmu Sha'ban, ka shajja'a su, ma'ana ka zaburar da su su azumi, su azumin Sha'ban. Qultu ju'iltu fidaka, nace fansar rayuwa ta gare ka. Tara fihi shay'a, ko wani abu da ake gani a ciki? Qala na'am, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi kana idza ra'a hilal Sha'ban, manzo Allah in ya ga aka ga watan Sha'ban, ko amara munadiyan yunadi bil Madina, yakan sa ai shela a Madina, ya ahla Yathrib, ya ku mutanen Madina, inni rasulu rasulillah, ni dan aiken manzon Allah ne zuwa gare ku. Ala inna Sha'bana shahri, watan Sha'ban wata na ne. Farahimallahu man a'anani ala shahri, Allah ka taimaki wanda ya taimaka mani a wata na. ثم قال إن أمير المؤمنين عليه السلام، shi kansa أمير المؤمنين kana yaqulu ma fatani sawmu Sha'ban, ban taba barin watan Sha'ban ya kubuce mini ba, منذ سمعت munadi Rasulullah, tun da naji mai shela yana cewa manzo Allah ya koshe ya sanar. Walan ya futani ayyama hayati, tsawon rayuwata insha Allah ta'ala, kuma ba zai kubuce ba har in gamu da Allah. ثم كان الإسلام يقول صوم شهرين متتابعين توبة من الله, mutum ya haɗa azumi wata biyu jere kafara ne daga Allah, tuba ne, mutum ya kamar ya tuba daga zunubansa ne. Wata biyu da wani da wani ba yi bayani ba, kowane ne mutum ya watan azumi biyu jere. Don kan ya zama Rajab da Shaban ne fa shikenan. Don wani abin da muke muna da hujja, muna da dalili, muna da dalili da muke. To وروى إسماعيل بن عبد الخالق قال كنت عند الصادق، ina wurin Imam Sadiq alaihi salam. Wani ɗaya daga cikin itirar da Annabi ya ce a riko da su ne. Fajara zikir sawm Sha'ban, sai aka zo da labarin Sha'ban. Fa qala Sadiq alaihi salam, sai Imam Sadiq ya ce inna fadla sawm Sha'ban kaza wa kaza, sai Imam yayi ta bayanin watan Sha'ban kaza da kaza da kaza, hatta inna ar-rajula la yatlubu damal harama fa yughfar lahu, hatta mutum yakan kisa da ganganci, ya kashe mutum da ganganci, wal iyad billahi. To in ya dace da watan Ramadan da kyakkyawar tuba, sai Allah ya karɓi tubansa. Kun san malamai sun tattauna akan wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannam khalidan fiha, ko cewa wannan aya sariha ce, mutum ya kashe mutum zai dawoma a wuta ne. To akwai kuma wata ayan ta ce la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, suka ce hadda wannan. To nan fa an ya mutsa gemuna, an kai an kawo, duk da ya ce jami'an bai ce banda wannan ba. Yawa, to kaga yanzu gashi ya fito mana fili cewa wato irin wannan ayyuka suna da lada mai yawa, hatta mutum in ya aikata ba daidai ba Allah yana yafe masa, muddin yayi nadama, dan sharaɗin tuba nadama da barin abin da ake. To shine. To ina ganin ɗan abin da za mu iya ɗauka kenan daga nan. Sai kuma hadisi guda daga Imam Rida alayhi salam, salawatullahi salamu alaihi, kala man sama thalathata ayyamin min akhir Sha'ban, wanda ya azumci kwana uku na ƙarshen Sha'ban, wa wasalaha, ya haɗa su bi shahr Ramadan, da watan Ramadan, kataballahu ta'ala lahu, Allah zai rubuta masa siyama shaharaini mutatabi'aini, ladan wata biyu jere. Wa ana Abu Saltil Harawi ko Hirawi قال دخلت على الإمام رضا عليه السلام، ناشي قول الإمام رضا عليه السلام في آخر جمعة من رمضان، جمعة كرشي رمضان. فقال لي يا أبا الصلت إن شعبان قد مضى أكثره، رمضان kwanukan sun shuɗe da yawa, hada akhir jum'atin fihi, wannan kuma juma'a ƙarshe kenan. Fata darak fi ma baqiya da qasiraka fi ma madha, kai ƙoƙari kasawar da kai yanzu ka ruski kasawar da kai, abinda ka gaza nan ya kamata ka cike wannan gurbin. Wa alayka bil iqbal ala ma ya'nika, kuma ina horonka ka fuskanci abin da zai dame ka ko abin da ke damuwarka. Ma ya'nika, me ya'nika, ma za ya'nika? Lahira. Fuskanci abin da ke gabanka, shine abin da ke ya dame ka. Akwai abin da ya dame ka banda wannan?
To wanda ya dame ka nan Allah ya ɗauke, wa ma min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, an ɗauke maka ko wancan ko ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a, sai abin da kai zaka gani. To shine abin da ya dame ka. To shine. To sai yake cewa ya Aba Salt, inna sha'bana ka to shikenan karski gazawarka, wa alaika bil ikbar ala ma'i wa akathir min ad-du'a wal istighfar, ka yawaita istighfari da addu'a, wa tilawatul qur'an. To wa'ina abubuwan guda uku: karatun alqur'ani, yawan istighfari, addu'o'i. Wa tub ila Allah, kai ta tuba zuwa ga Allah, min zunubika, daga zunubanka, liyaqbala shahr Ramadan ilayka, saboda Ramadan ya zo maka, wa anta mukhlisun lillah, zuciyarka ta tsarkaka saboda Allah. Wato azumin Sha'aban yana taimakawa zuciya ta zama fes, ta karɓi Ramadan cikin kwanciyar hankali. Ka san wasu Ramadan ya gabato sai hankalin sai tashi, a tashi hankali, saboda Ramadan ya zo za a hana su cin abinci da sharholiya. Wasu ma su gudu su tai hutun ƙarya, su bar ƙasa, su ce an ba su dama za su iya tafiya. Shikenan, in sun yi tafiya azumi ya faɗi, su rama daga baya lokacin sanyi ko lokacin damina. To shi ne. Wala ta da anna amanatan fi unuqika illa addaita, kaka bari Ramadan ya zo akwai amana wani a wuyanka sai ka bayar da ita. Amanar Allah awwala, amanonin Allah da amanonin iyalinka da amanonin 'ya'yanka da amanonin makwabtanka duka sauƙi, da amanonin abokan hulɗarka na yau da kullum sai ka bayar. Wala fi qalbika hiqdan ala mu'minin illa naza'tahu, kar ka sake ya zama akwai kana riƙe da wani mumini a cikin zuciyarka kamun Ramadan ya zo. Kar ka zama akwai wanda ya tsare maka gaba a zuciyarka. To su masu hana watan Ramadan su kuma shine ɗabi'ansu. Kullum suna riƙe da al'ummar musulmi cikin zuciyarsu, kullum suna ganin wani ya tsare musu gaba, kullum suna ganin akwai wani wanda suke jin da za a girgiza ƙasa ya nutse da yayi daidai. Na wani yana cewa wayannan mutanen, yana sifanta su, ai dai an su masu hana azumin Sha'aban da Rajab ko ne, ce wayannan mutanen su ne asasin ta'addanci, ko ba su yi ba suna son a yi. Ya ce ai kun ga abin da aka yi Zariya, kaddara ta faɗa wannan bayan Allah aka yi masu abin da aka yi masu, sai suka fito suna jin daɗi, suna murna. Ya ce wannan ka harbo jirgin su, ko ba su zo sun yi da kansu ba, to in aka yi suna jin daɗi. Da aka yi ta'addanci Zariya sai ga suna walima, suna jin daɗi, ashe su ne 'yan ta'adda. To shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ce idan aka aikata laifi mahudar rana, mahudar rana gabas kenan, sai wani aikata laifi sai mutum ya ji daɗin wannan laifin, to Allah zai ba shi zunubi irin yadda ya ba wanda ya aikata. Idan aka aikata abin kirki mafaɗar rana sai mutum ya ji daɗi, to sai Allah ya ba shi irin wannan lada ɗin, saboda adalcin Allah ta'ala. An lura kai ba wannan ba ma, ya ce man qatala ko man qatala bi du'a'ihi fa kama annahu qatala bi sayfi, fa ka annama qatala bi sayfi, aw kama qala alaihi wa alihi salatu wassalam. Wanda ya ce Allah kashe wani sai ko ya mutu, to daidai yake da ya sa takobi ya sare shi. To sai wani ya ce a kashe suwani ko kuma kashe suwani da aka yayi daidai, to fal yatabawwa maqadahu minan nar, shi ne zama wuta. Jiji ne. Wala dhanban anta murtakibuhu illa aqla'ta anhu, kar ya zama akwai wani laifin da kake face sai ka bashi kamar Ramadan. Wattaqillah, ka ji tsoron Allah, wa tawakkal alayhi, ka dogara gare shi, fi sirri amrika wa alaniyatika, a cikin asirce da bayyane. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, inna Allah balighu amrihi qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Wa akasir min an taqula fi ma baqiya min hadha shahri, sauran abin da ya rage na wannan watan ka yawaita Allahumma in lam takun gafarta lana fi ma madha min sha'bana faghfir lana fi ma baqiya min. Kai wace wannan addu'a. Allah ta'ala, in ba mu samu dacewa da gafara ka ba a cikin watan Ramadan da ya gabata da watan Sha'ban da ya gabata, to Allah ka yi mana gafara a cikin sauran abin da ya rage. Wannan ko da Hausa kana iya yi, ko da Hausa, ballantana da Larabcin zai fi.
Fa inna Allah tabaraka wa ta'ala ya atiku fi hadha ash-shahr riqaba min an-nar. Cikin wannan wata na Sha'ban Allah na yanta wasu daga shiga wuta. Li hurmati hadha ash-shahr, saboda alfarmashi wata ɗin. To ya za ka yi mu gasgata haka mu karyata dan manzon Allah? Wannan dan manzon Allah ne ya faɗi haka. ‘Ya'yan manzon Allah suke faɗin wannan. To ya za a yi mu gasgata haka saboda wani wanda ka dogara da shi, wanda shi ma an ce ya bi su, ya ƙi bin su? To yi kila da wani sahabi ka dogara, to shi ma sahabin an ce ya bi su. Ko ba manzon Allah ya ce musu ba haka? Ku riƙe littafin Allah, ku riƙe iyalan gidana. Da mu yake magana ko da su? Da su. Da su yake magana. Suka saki, ba su riƙe ba. Ko suka ma yaƙe su, suka ƙirƙiri nasu hadisan, suka danganta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ka zo ka riƙe, mu kuma ba sai manzon Allah ta iske mu da ita ransa muka riƙe. Saboda haka kowa ya nasa. Sadda kake ganin mu shanu, mu muna ganin ka nama. Da nama da sawa ne fi dama dama. Gara sa. Ya to ga gani yuji ne. Saboda haka masu hana aikin alkhairi, masu hana aikin alkhairi, su ba su ba su kuma bari a yi. Ai sun wuce ulama usu'i. Ni da ina jin haushin abin da malamai ke yi gaskiya. Ni ba malami ba ne, amma ina jin haushin abin da malamai ke yi, saboda ina ganin ba shi ne aikin da Allah ya sa su ba. Aikin da Allah ya sa su, faltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, shine aikin da Allah ya sa al'umman annabi ta yi. Ko kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas, ku ne fiye al'ummar da aka fitar saboda malamai. In ma muka ɗauki fassaran Abdullah bin Abbas, ati'u Allah wa ati'u rasulahu ulul amri minkum, sai ya ce humul ulama'u. Ko